Wani ɗalibi ya ce koyon karatu a wajen Imamu Malik ya kawo ni Madina, ba kallon giwa ba. A cikin almajiran Imamu Malik akwai wanda ake ce masa Yahya ibn Yahya al-Laithi. An ce wata rana Imamu Malik a garin Madina yana koyar da ɗalibai, sai giwa ta shigo garin Madina. Kuma giwa ba sananniyar ababa ce a cikin garin Madina, amma duk ɗalibai suka watse a guje za su je su ga giwa. Imamu Malik bai motsa ba, bai ce komi ba. Da ya daga kai sai ya ga duk almajiransa sun watse, sai Yahya ibn Yahya al-Laisi rahimahullah sai ya ce masa, kai Yahya, ya aka yi duk mutane sun watse zuwa kallon giwa, amma kai baka tashi zuwa kallon giwa ba? Sai ya ce masa, innama ma ji'tu li'ara al-fila, innama ji'tu li'ara Malik ibn Anas. A ba kallon giwa ya kawo wani garin Madina ba, na zo ne wajen Imamu Malik in koyi karatu, in koyi tarbiyya. Wannan ya nuna duk ɗalibi mai tarbiyya, mai son albarka, bayan da za a yi ya cutar da malaminsa ko ya gudu wa malamin, ko ana karatu yana abun da bai dace ba. Malamai sun ce dalilin wannan zama yasa Allah ya sanya wa Yahya ibn Yahya al-Laisi albarka, yasa idan ana karanta Muwatta Malik zaka ji ana cewa haddasani Yahya an Malik. Allah Ubangiji ya kara mana albarka a cikin rayuwa.